Da kasancewa da ku a wani sabon shirin Tukunyar Aisha. Shirin Tukunyar Aisha shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban inda nake koya ma uwar gida, ƙannena da yayuna girke-girken zamani da na Najeriya har ma da na ƙasashen waje. Sunana Aishatu Muhammad Salisu wanda zan kasance da ku a wannan shirin namu na Tukunyar Aisha. Kamar yadda kika sani uwar gida, dama kafin mu fara girke-girke, ke ma kin san abin da kike da shi da wanda baki da shi. Zaki je kasuwa, abubuwan da baki da shi ki siyo, wanda kike da shi a gida sai ki sarrafa shi. To uwar gida, a yau dai zamu tafi kasuwa kamar yadda muka saba mu je cefanen abubuwan da zamu dafa. Ku biyo mu ku ga yadda kasuwan namu ya kasance da mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kun ga yadda kasuwan namu ya kasance inda muka je muka siyo abubuwan da zamu sarrafa a yau. Uwar gida, na san kin matsu ki ji ko me zamu girka a yau. A yau dai abin da zamu girka shine zamu girka abincin Chinese, wato basmati rice ne wanda ake yin shi yadda su 'yan Chinese suke sarrafa su. Amma kafin mu sarrafa kayan abincin, yau dai uwar gida zan baki mamaki, na kawo muna da babban baƙuwa wanda za ta shigo wannan shirin namu. Babban baƙuwar namu a yau ita ce Fatima Sharif Mahmud, wanda za ta taya mu mu sarrafa wannan kayan abincin. To Malama Fatima Sharif, muna miki barka da zuwa. Welcome, za ki iya shigowa cikin wannan shirin namu a yau.
Assalamu alaikum.
To Malama Fatima Sharif, muna miki barka da kasancewa a wannan kicin din namu na yau. Kin zo dai cikin shirin Tukunyar Aisha. Na san zaki ji mamaki kin ga teburin namu cike.
Eh, da kayan abinci kala-kala.
To a yau dai muna son mu sarrafa wato Chinese rice wanda aka sani a turance, wato yadda ake dafa shinkafar China.
China.
To abin da za mu girka a nan kenan. Za mu koya ma masu zama a gida yadda ake sarrafa wannan shinkafa, kuma ke ma zaki taya mu girkin.
Eh.
Yau dai na san rabin ma girkin ƙila ke zaki.
To ba komai, alhamdulillah.
Dan na san ko kin iya girka wannan shinkafan sosai.
Gaskiya ni ban taɓa yi ba dai, amma dai ina gani.
To yau dai zaki gani. To kin gan mu dai, ga mu dai da basmati rice. Amma kin san amfanin wannan basmati rice ɗin a jikin ɗan adam?
Eh, shi wannan shinkafan kin san babu sugar a cikin shi at all, so ana son masu diabetes su ci.
Okay.
In fact ba ma lallai wai sai wanda yake da diabetes ɗin ba.
Eh. Eh.
It's better ka dinga ci saboda ka yi preventing kanka daga cin sugar mai yawa.
Okay. Kuma kin san shinkafan nan sarauniyar kowace shinkafa ce fa.
Eh,
Idan ana ce mata sarauniyar shinkafa don tana da wani irin ƙamshi ne daban.
eh, na daban.
Yadda kika san dai kika ce tana maganin shuga, kuma in baka son kai ƙiba, yawanci kin san fat ba shi da fat sosai, so zaki iya cin wannan shinkafan.
Mm. Eh, tana eh.
To zaki ga dai mu da mint leaf, amma kin san amfanin mint leaf a jikin ɗan adam?
Mm. Eh, shi yana sa ma yana ƙara ƙamshin abinci sosai kuma yana ƙara wa abinci daɗi.
Sai kuma zaki gan mu da albasa mai ganye wanda muka yanka shi a gefe. Zaki ga wayannan kayan a ajiye, akwai cucumber, akwai Sai kuma yalan tattasai wanda muka haɗa shi a gefe ɗaya.
Green pepper. Eh.
Zaki ga nan mun yanka cucumber mu a gefe da kuma green pepper, sai kuma yalan tattasai a gefe, sai kuma zaki ga albasa a yanke a gefe ɗaya, sai kayan miya wanda muka daka shi a turmi.
Mm. Tattasai.
Zaki ga albasa ne da attarugu da tattasai muka ɗan jajjaga shi a gefe.
Eh. Okay. To babu tumatir kenan a
A'a, ba sai kin sa tumatir a wannan girkin ba. Sai kuma sai ki ga akwai karas, karas kenan a Hausance wanda aka sani a karas, mun yanka shi da ɗan faɗi haka, zaki gan shi sirara.
Mm. Carrot. Eh. Eh.
Sai zaki gan mu da koren wake haka a gefe, sai kuma ƙwai wanda za mu yi amfani da shi a cikin wannan wanda za a soya basmati rice ɗin, abincin Chinese kenan.
Green. Eh. Wanda za a soya.
Sai kuma ga magi na ɗanɗano wanda yake ƙara ma girki ɗanɗano da gishiri.
Mm. Mm.
Amma kin san duk da dai za mu yi wannan girkin, za mu yi, kin san uwar gida in ta yi girki za ta so ta akwai abin sanyi. Ni karan kaina na san in na gama girkin nan zaki so ki sha abin sanyi.
Sosai ma kuwa.
Zaki gan mu da zoɓo mun ajiye shi da ruwa, mun ɗan yanka cucumber a sama, sai shugan mu da za mu yi amfani da shi.
Mm. Eh.
Sai kuma zaki ga kayan marmari a gefe wanda na ajiye su, na tanade su ne za mu yi amfani da shi a kayan zoɓon da za mu yi amfani da shi.
Zoɓo. Mm.
To kafin dai mu sarrafa waɗannan kayan, uwar gida mun gaya ma uwar gida me za a dafa. Na san ke ma kin matsu ki ga yadda zan sarrafa waɗannan kayan.
Gaskiya ne. Sosai. Mm.
To amma kin san dai za mu fara rarrage wasu kayayyakin mu mayar da su gefe don mu sarrafa su.
Eh.
Bari mu fara kawar da kayayyakin gefe ɗaya wanda za mu yi amfani da shi a sarrafa shinkafan. To gashi dai mun kawar da kayan mun mayar da su gefe ɗaya, amma dai kafin mu fara abun za mu nemi yadda za mu fasa ƙwai. Kin san ya kamata a fasa ƙwai kafin mu ɗaura girkin gabaki ɗaya. To abu na ga yadda kike fasa ƙwan naki.
Eh.
Kin ga uwar gida, ga ƙwai dai haka, za ki iya amfani da guda huɗu, za ki iya amfani da guda uku.
Eh.
Yawan abincinki yawan ƙwan da za ka yi amfani da shi, don ba kowa ba ne yake son ƙwai da yawa.
Yawan ƙwanka.
To ga cokali, bari in ɗauko miki ledan da zaki saka kayan datti a ciki.
Mm.
Na san kin san ƙwai yana da ƙarni, ba kowa ba ne yake son ajiye ɓawon ƙwai a ƙasa, don in ka ajiye ɓawon ƙwai yana da ƙarni, sai kiga kin gama girki kicin ɗin naki yana da ƙarni.
Mm. Yana ƙarni.
Gashi kuwa kin fasa shi sosai. Na zata ai ko baki, kin san ba kowa ba ne ya iya fasa ƙwai.
A'a, ba komai. A'a, ai wannan abu ne mai sauƙi.
To gashi dai kin fasa ƙwan naki, za mu yar da wannan saboda ƙarni, sai mu yar a cikin dustbin.
Mm.
Sai kin ga kin fasa mana ƙwan, sai mu ajiye shi a gefe, sai ki ɗan kaɗa mana shi. Kin san ba haka za a saka ƙwan haka ba, sai kin ɗan kaɗa shi don ya kama jikin shi. Wasu suna amfani da abin buga ƙwai.
Eh.
Da ke kwan namu kaɗan ne, za mu yi using irin wannan. To, yawwa, na gode. Kwan namu ya kaɗu, ba a son a kaɗa shi ya yi.
Da yawa.
Eh, ana son a yi shi, kin gani akwai bai haɗa jikin shi ba.
Yawwa, da ɗan ragowar ƙwanzo-ƙwanzo.
Eh, to yanzu za mu koma baya ki ga yadda zan sarrafa kayan abincin. Malama Fatima, kin gani za mun zo nan za mu kunna gas ɗinmu. In gas, kin san wasu suna kashe gas. To kin gani, in ba ki da abin kunnawa za ki ɗauko ashana.
Normal kenan.
Eh, sai ki wanda sai ki kunna gas ɗin. Wasu suna da risho ne da za su yi amfani, wasu gas ne. Sai ki ɗauko tukunyar ki saka. Kin san girki yana son nutsuwa. Kin ga in za ki fara girki ki tabbatar kin naɗe hannunki, eh, kar ya Yawwa, haka ne.
Wani ya taɓa wani abinci.
To kin ga mun saka tukunyar mu da akwai ruwa a ciki, so za mu bar ruwan ya tsane a ciki. Wasu suna sakawa a haka, amma za mu wannan ta ki ɗan miƙo mana man gyaɗa wanda za mu yi amfani da shi a cikin girkin mu. Za ki ga mun yi amfani da man gyaɗa, akwai cheese wanda ake amfani da shi, amma da ke mu muna son mu nuna ma uwar gida ko ba wannan cheese ɗin za ki iya amfani da man gyaɗa. Dan na san, eh, kin san mutane sun fi sabawa da Eh.
Man gyaɗa ɗin ba. Amma kuma shi cheese ɗin kamar is more healthy.
Eh, dan ba shi da wannan man gyaɗan ma kala kala ne. Kin san akwai Eh, akwai kuma mai shi, kamar wannan babu cholesterol sosai, ba mai cholesterol ba ne.
wanda ba shi da cholesterol.
To za mu mayar, sai ki miƙo mana cokalin da za mu yi amfani da shi. To sai ki ga, kin ga man gyaɗan mu a ciki, sai mu ɗauko kayan da muka daka, attarugu da tattasai da albasa. Za mu saka kaɗan don ba sosai muke son shi ba. Za mu gani idan muka ga zai iya kaiwa ga girki sai mu juye duka. Kamar yanzu kun ga kaɗan ne, ba mai yawa ba.
Eh. Saboda haka dai kai kana yi kana watching.
Eh. Ya yawa ya caɓe. Eh, to kuma kin ga wannan ba normal dafaduka ba ne. Eh, shi ba a son ma kayan miya sosai, sai kaɗan ake sakawa. Za mu ɗauko kuma kayayyakin ƙamshi mu saka. Za ki ga akwai magin kwalba baki da za mu saka shi. Sai mu ɗauko kori, korinmu sai mu saka. Akwai kori na ganye, in kina so za ki iya amfani da shi. To amma wannan za mu yi amfani da
Don wannan yakan ɗan bada
colour. Eh, amma wanda ba sa son shi na colour za ki iya amfani da na ganye. Sai kuma thyme, shi ma kin san yana ƙara ƙamshi a girki, amma shi kaɗan ma za mu saka, ba mai yawa ba, don yara na gida, yawancin yaran mu sai ki ga ba sa son kori, thyme kai, za ki ga ba sa son korin ma, ba sa son thyme. In yayi yawa a girki yana ɓata, eh, yana ma ɓata girki, sai ga girkin naki ya yi wani iri, dan in kori yayi yawa yana ɗaci a girki, dan ba kowa ba ne ya sani. Eh, kaɗan ake sakawa. To sai gishirin mu da zaki ɗauko, sai ki sa kaɗan, dan kin san gishiri in yayi yawa baya daɗi a girki. Sai ki ga mun saka kaɗan. To ga magin mu za mu saka. Abin da ya sa ki ga na saka magi, gishiri kafin a saka shinkafa, don mu san don su narke kafin shinkafan a zuba. To shi za mu bar shi su soyu tare su narke. Kin ga wannan magin namu, za ki iya daddaka magin.
Idan kana so ya zama gari.
Eh, yana so ya ga gari. Yanzu za mu ɗauko mint leaf sai mu saka. Abin da ya sa mu saka mint leaf kaɗan a ciki don ya ɗan narke, don yara ba sa son shi sosai a girki. Sai za ki ɗauko mana albasan mu da mu saka a ciki. Za ki ce yau girkin kin fara jin ƙamshi ya fara tashi.
Ƙamshi nan kam yana tashi sosai, ga kuma magi yana tashi.
Eh. To, sai kuma karas ɗinmu da green beans ɗinmu da za mu saka. Abin da ya sa za mu saka green beans ɗin da wuri saboda ya dahu. Za ki ga kaɗan zan saka, ba zan sa da yawa ba. To sai ki ɗauko shinkafanmu ki saka. Za ki iya auna yawan shinkafan da kike so ki amfani da shi. To amma zan yi using hannu, ki ga na sa don daidai yawan da zan yi amfani da shi. Don kin san shinkafar Tana da an riga da an tafasa ta. To daidai iya abin da zan yi amfani da shi kenan. Sai na juya. Za ki ga ina ta juyawa don wa'annan su Maggi ɗin su shiga ciki. Shi yasa ki ga ina juyawa don ya haɗe. Sai mu ɗauko ƙwai
Ok, wanda muka
muka kaɗa, sai ki saka a ciki.
Ɗanye za a Ai na yi tunanin sai an soya.
Ɗanye. A'a, za ki iya soya in kina so, amma da ke akwai yadda nake so na yi shi, shi yasa kika ga na sa akan shinkafa. Dan kina son shi ki gan shi yayi, za ki dinga ganin ƙwan sosai. Eh, farin ƙwan sai ki saka shi a ciki. To daga nan kuma sai ki ɗauko carrot ɗinki sai ki saka, saboda za mu yi amfani da steam ne, za mu rufe shi don ya dahu. Sai ki ɗauko kayan veggies ɗinki, wannan abin da kika yanka sai ki saka. Sai ki ɗauko albasa ki saka, shi ma sai ki ƙara juyawa don ya shiga ko'ina.
Wannan girkin da tukunya ake yin shi.
Sai ki rufe shi, ki ba shi like minti 5 zuwa 10 akan wuta haka. Amma in kin gama sai ki kawar da sauran abubuwan da kika gama amfani da shi. To yanzu za mu koma mu sarrafa zoɓo. To za mu kuma sarrafa shi zoɓon. Za ki ga zan kunna gas don na sarrafa shi zoɓon. Eh, amma sai kin yi a hankali don shi kin san ashana yana da wahalar sha'ani. Sai ki ɗauko shuga ɗinki ki za. It depends on zaƙinki da kike so. Wasu za ki ga suna shan zaƙi, wasu kuma ba sa son zaƙi. To za ki ga mun sa kaɗan. Sai ginger, abin da ya sa kika ga ban cire ɓawon ba, saboda shi ma yana ƙara lafiya. Sai ki ga na ɗeba mint leaf ɗina, zan saka kaɗan kaɗan saboda ya tafasu da shi. Sai mu ɗauko murfi mu rufe shi. Sai kuma mu koma kan shinkafar mu mu duba ko ta yi. Kin ga yana kan yadda kwan yayi, to kuma za ki ga babu man gyaɗa sosai saboda babu ruwa ko kaɗan a ciki.
Sannan kuma babu
To kin ga shinkafar mu ta yi, kin ga yadda kwan ya kama jiki, kin ga yadda shinkafar mu yayi. Sai ki kashe gas ɗinki. Za ki ga na ɗauki apple, za ki ga ina yanka shi. To zan yi amfani da apple ɗin ne, kin ga wannan na ajiye shi a gefe da ke ya faɗi, zan yanka shi, zan saka ne a cikin zoɓon.
Amma za ki yanka shi haka manya ne?
Eh, abin da ya sa kika ga manya saboda kawai ɗan ruwan shi nake so ya kama, ya ɗan bani taste. To zan saka shi ma ya daidai ci ƙamshin. Kuma shi apple ɗin in kina so zaki iya markaɗawa, in kina so zaki iya jefa haka. Sai kuma ki ɗauki lemun tsami ki yanka. Ruwan kawai nake so, lemon ɗin, amma eh, babba nake so, ba ƙananun nan ba. Eh, amma shi ba za mu saka shi su dahu sosai ba saboda kar ya yi tsami da yawa. So za mu ɗan matsa ruwan.
Shi kanshi already zoɓon rodon yana da nashi tsamin.
Yawwa. Eh, sai ki saka kaɗan a ciki. In kika saka shi, wasu suna sa lemu, za ki gani da lemu, wasu suna saka amma wasu ba sa saka. Amma ni zoɓo na saboda yara nakan sa lemu. Kin san lemu vitamin C ne, duk da dai kin saka wancan, nakan so na saka lemu a ciki dan za ki ji zoɓon ki ya fita da na sauran jama'a.
Sosai.
Eh, sai shi ma ruwan shi za ki saka, ba wannan ba. Kin ga ko yaro ko yaya ne in ya ɗan ji, za ki ji ya koma kaman eh, ya ƙara.
Kamar wani lemon yara.
Eh, to kin ga ƙari.
Sai ki rufe shi, mu jira ya tafasa. Za mu ɗauko plate ɗin da za mu serving abincinmu da muka dafa. Eh, to.
To shi dama dole sai a irin wannan plate ɗin?
A'a, za ki iya using kowane plate naki wanda kike da shi a gida, wanda mai gidanki yake so. Ni dai wannan shine favorite plate ɗina da nake amfani da shi, don kowa da plate ɗin da yake so. Ga abincin namu, zan ɗauko yaji, don ban sani ba ko kina son yaji, wasu ba sa son yaji a abinci. To za ki ga abincin namu ba wai mun cika mishi yaji ba ne. So akwai extra yaji da za mu ajiye a gefe, in mai gida yana so sai ya saka. Malama Fatima, ga zoɓon namu yayi. To za mu ɗauko cokali mai zurfi.
Don a kwashe shi.
Eh, dan zaki ga zan mayar da su apple ɗin su shiga ciki dan na tace. Kin san ruwan zoɓon kawai muke so, zaki gan shi da zafi. Za mu dai tace ne saboda ya dafu. Kin san duk abin da kika dafa ya shiga ciki.
Ya riga ruwan shi
Ruwan shi ya shiga, zaki ga muna tace shi. To abin da kike, yawan da kike so. Wasu in kina son shi da yawa, in kina son shi yayi yawa, to Eh, za ki iya saka mashi ruwa, amma kin ji kamshi na tashi na zoɓon.
yayi sa mishi ruwa.
So yawanci apple ɗin ne ke sa shi yake kamshi. In kina da grapes ma, za ki iya amfani da grapes. Da in kika sa grapes da apple, ba sai ma kin saka shuga ba. Wasu suna saka zuma ne kaɗan, don kin san ba kowa ke shan shuga ba.
Eh, ba kowa ne ke shan shuga.
To kin ga iya abin da zan yi amfani da shi a zoɓon. To zan ɗebo ruwan sanyi wanda yake fridge ko kuma ruwa mai sanyi na saka saboda yana da zafi. To yanzu zan ɗauko glass cup ko kuma jug inda zaki amfani. Zaki ga na ƙara tacewa saboda kin ga abin da na tace ɗazu ko kuma wasu ƙananun abu ya taɓa. Ko wajen ya lalace, babu damuwa, sai ki goge shi. Kin san dama bai zama zoɓo yana da wani abu. To kin ga dattin, akwai ɗan datti kaɗan a ciki. To kin ga zaki ajiye mana wannan, sai ki ɗauko ruwa. Kin ga nan ya ɓaci, za mu cire shi tunda wannan dama tissue ne, za mu yi shi ma. Sai ki ɗauko ruwanki mai sanyi ki saka a ciki saboda already da zafi.
Ƙara diluting ɗin shi, dama yana da kauri.
Yana kuma da kauri kuma da zafi. Sai ki ɗauko ƙanƙara da za ki amfani da shi. Dan ya sa zoɓon ya ɗan yi sanyi. To kin ga na saka guda huɗu da ke za mu mayar da shi
Amma mutum dai zai iya saka duk yanda yake
Eh, duk yawan da kike so, amma ni guda huɗu na saka, ba kowa ba ne yake shan ruwan sanyi.
Haka.
To za mu ɗauko wannan, za mu yadda shi a gefe, sai mu ɗauko another tissue da za mu saka a gefe don za mu serving abincin. Kin gani ba a so a bar datti in kina girki. Dan mai gida in ya zo bai so ya ga wajen ya yi daidai, ya yi tsaf. To zan ɗauko glass cup wanda za ki ɗanɗana mana abincin namu da zoɓon. To ga shi inda za mu ajiye, ga nawa, zan ajiye miki naki a gefe. Sai na manta, za mu ɗauko cucumber inda za mu yi decorating a gefe wanda za mu yanka shi. Za ki iya sakawa a gefen glass ɗinki.
Kamar dai yadda na Chapman yake.
Eh, shi ma duk da dai Chapman ɗin namu ne na Hausawa mu ma, tunda ba shi da maraba, abin da ya bambancin su kaɗan ne.
Wannan ma
ajiye mana, eh, wannan ma yana da amfani fiye da shi wannan.
Saka ƙanƙara a ciki. Zan saka ƙanƙara a ciki. Sanyi, zafin da yake da shi. Sai kuma ban sani ba ko baƙuwanmu tana son mint leaf a ciki, amma ni saki ina son mint leaf na decoration ne, zan ƙara gyara shi na saka don yana da ɗan ƙamshi. Sai ki ɗauko straw da za ki yi amfani da shi. Za ki iya shan shi a haka, amma na fi son dai a using straw da za ki sha. To, masu kallon mu, kun ga inda muka haɗa zoɓo da kuma shinkafanmu na Chinese, wato shinkafar jollof rice ɗin Chinese kenan wanda muka haɗa da ƙwai. To, baƙuwar tamu a yau ita za ta mana test ɗin abincin, ta faɗa mana ya yake kafin na yi test ɗin abincin. To, bismillah. To, abincin namu ne, na ji dai kin yi shiru. Duk da
Abincin ya yi daɗi sosai, kuma masu kallon mu na gida, wannan abincin kar ku zaci ko kawai ana yin shi ne don haka, ana yi ne don kowa ya koya, saboda shi abinci mai daɗi, ba wanda baya son abinci mai daɗi.
Wato shi ne zai riƙe 'ya mace.
Shi ne zai riƙe 'ya mace a duk inda take. Wannan shine kaman tambarinta, ko in ce abin da za a gane ka da shi.
Kin san wasu sukan ce
in naka ma daban yake. Sannan kuma wannan abincin ya kamata a ce kowace mace tana iya yin shi a gida. Dan ni ma yanzu da na bar nan abin da zan je yi kenan. Na abincin ya min daɗi sosai.
To, duk da dai an ce girki yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake gyara 'ya mace a gidan mijinta. Duk da dai ni dai wannan abinci zan ƙara testing ɗin shi.
Don saboda irin daɗin da ya yi.
Ba a cewa komai.
Ai ba za ka so ka fara ci ka tsaya ba.
Gaskiya ba a cewa komai. A madadin dukkanin abokan aiki na da suka kasance Tukunyar Aisha ta zo muku a yau, ni Aisha Salisu Muhammad nake cewa mu haɗu a mako na gaba.